Wanda a yau za mu tashi aya ta 55, inna shafarar da wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
To Allah ce al'ana, yanzu, khaffafa Allahu ankum, Allah ya sauƙaƙa muku. Wancan hukunci na cewa mutum ɗaya ya tinkari kahiri 100, to yanzu Allah ya sauƙaƙa. Wa alima, Allah ya san anna fikum, cikin ku, da'afan, akwai rauni. Bi dhammi daɗi wa fatahiha, a ce du'fan ko da'afan. An qitali asharatin amsalikum, daga ku yaƙi limki 10 na irin ku. Allah ya san kuna da rauni ga wannan. To yanzu an sassauta maku, fa in yakun minkum mi'atun, in 100 ta kasance daga cikin ku, Sabira, mai hankuri, ya galibu mi'atayn, za su rinjaye 200, minkum, daga cikin kahirai. Yanzu kowane musulmi zai tinkari kahiri biyu kenan. Wa in yakun minkum alfun, in akwai 1000 daga cikin ku waɗanda an mu'minai, ya galibu, za su rinjaye alfaini, 2000, bi iznillahi, da nuhin Allah, ai bi iradatihi, da nuhinsa. Wa huwa khabarun, shi ma wannan labari ne bi ma'anar amri, amma yana da ma'anar horo. Ai li tuqatilu mithlaikum, ku je ku yaƙi waɗanda sun kalinka ku biyu. In kuna ku mutum 1000, haramun ne ku yi gudu ga kafiri 2000. In kuna ku 100, haramun ne ku yi gudu ga kafiri 200. Wannan shine hukuncin Allah na ƙarshe. Wa tasbutu lahum, wajibi ne ku tabbata ku tsaya gare su, kada ku ba su baya. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu hankuri ga abin da suke taimakonsa. Wannan zala aya wannan wanda attahi, mala'ika Jibril ya sauka da ita lamma akhadul khida'a, lokacin da musulmi suka karɓi fansa min asara Badarin, daga kamammun Badar. Sai Allah ya ce:
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم.
Ma kana li nabiyyin, ba ya yiwa ga wani annabi, an yakuna lahu asra, ya zai fursunonin yaƙi, hatta yuskhina, har sai ya yawaitar da kisa, fil ardi, cikin ƙasa, ay balik, ya kai makura, fi qatlil kufar, wajen kashe kafirai. An yi magana cewa ita wannan aya dalilin saukarta bayan da an ka ƙare yaƙin Badar, a wanda bayan ƙare yaƙin Badar, cikin waɗanda an ka kashe daga Ƙuraisha mutum 70 manya-manya. To an ce lokacin da aka zo da fursunonin yaƙi guda 70, manzo Allah ya tambayi Ukiya 180 su an ka amsa gare. Kala Umar, Umar ya ce falamma kana min al-gadi, da an ka je gobe, gobe ta yi, ji'tu, sai ni zo nan fadan manzon Allah. Bayan duk an karɓi fansan nan, fa iza Rasulullahi wa Abubakar yabkiyani, sai ni tarar da Abubakar da manzon Allah suna ta kuka. Qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, akhbirni, ka bani labari, min ayi shay'in tabki anta wa sahibuka? Me yasa ka kuka kai da abokinka Abubakar? Fa in wajadtu buka'an, in tarar da abin da ya kamata in kuka, ba kai ni ma in shiga cikin ku ita kuka. Wa in lam ajid, in ban samu wata ba kai to in nuna kukan, in nuna damuwa ga kukan naku, li buka'i kuma ga kukan ku. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, abaki, ina kuka ne, lillazi urida li ashabi min akhdhihim al-fida, ina kuka ne ga abin da an ka bijiro ga sahabbaina na karɓar fansa da sun kai. Faƙad urida alayya azabun, an bijiro min da azabar su adana, mahi kusanta, min hadhihi shajara, ga wannan itaciya. Bi shajaratin qariba, ya nuna wata itaciya, qaribatin minhu, wadda a kusa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Cewa wannan fansar da an ka amsa ba shine hukuncin da Allah ya so ba. Wato kenan abin da an ka so, shawarar da Sayyidina Umar ya bai, ita an yarda da a can wurin Allah, ita an ka karɓa. Shi yasa manzon Allah ce da shi da Abubakar suna ta kuka. Wannan kissa za ta gwada muna inganci da tabbatar da manzancin manzon Allah, domin inda ba wahayi ba ne kuma ba saƙo ne ke isarwa ba, baya faɗin abin da aka san abin da ya faɗa wa mutane. Amma annabi ko abu gare shi sai faɗi cewa ga wanda abin an kai shi. Wannan ya nuna al'amarin daga Allah yake, ba shi ne ke kirkira ya faɗa ba. Fa nazalat aya, sai wannan aya ta sauka. To wannan abu da annabi ya yi da wanda sahabbai sun kai a ƙarƙashin jagorancin manzon Allah na karɓar fansa, ba laihi ne sun kai ba. Wa hadha min ba'di hasanatil abrar
من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Laula kitabun min Allah, in ba littahi ba daga Allah, in ba hukunci wanda ya sabaka da ya gabata ba, bi ihlalil ganaim, cewa an halatta muku ganimomi, wal asra, kuma an halatta muku kama fursunan yaƙi, lakum gare ku, in ba dan da wannan abu Allah ya halatta muku shi ba, lamassakum fima akhadhtum azabun azim, da azaba mai girma ta kama ku, ta kama ku ga abin nan da kun ka karɓa min alfida'i na fansa. Amma wancan abu ya riga ya gabata cewa hukuncin Allah ya gudana cewa halal ne, saboda haka ba laihi musu kai ba. Na'am.
وكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
To yanzu Allah ce fakulu, ku ci, mimma ganimtum, ga abin da kun ka ganimance kun ka samo ganima ta yaƙi, halalan tayyiban, kenan halal mai daɗi, Allah ya halatta muku shi, ku ci gaba da amfani da shi. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, shine ku yi abin da ya ce ku yi, ku daina abin da ya ce ku bari. Inna Allah, lalle Allah, gafurun, mai gafara ne ga zunuban bayansa muminai, rahimun, kuma Allah mai jinƙayi ne ga duk wanda zai ya tuba ya imani. Sadaqallahu alazim.
Masha Allah, barakallahu. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ka amfane mu da abin da muka saurara. Wanda an na umarni Allah ka sa mu aikata, wanda kuma an na hani Allah ka sa mu hannu. Kafin karanta tambayoyi, akwai saƙo guda da aka turo nan. Wani bawan Allah ya aiko da Alƙur'ani mai girma, yana neman a yi masa addu'a shi da mahaifansa. Ga Alƙur'ani. Wannan yake cewa, Assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara ilimi mai albarka, amin. Malam, ni ne na shuɗe saman hanya, sai na ga waɗansu mutane suna saɓon Allah. Sai ni ƙyale su, ban ce su bari ba, su daina ba. Malam, menene hukunci na da irin haka?
To abin da ya kamata ka masu nasiha in ka gani, ka masu nasiha. Wannan yana daga cikin haƙƙi na hanya, wanda ya zo yana yawo ko yana zauna kan hanya. Manzo Allah ya ce ina yi muku kashedi ga zama akan hanyoyi. Iyyakum wal julusa ala turuqat. Qalu ma lana buddun minha natahaddasu fiha. Ina muku
Kamar ta